Da za ku keɓe wani waje kuna bauta ba abun bauta ba.
Ubangijinmu shi ne mahaliccin dukkan waɗannan itatuwa, wanda daga jikinsu ne aka sassaƙi su Balbuna.
Kai! A cikinsu, na fuskanta idan ka babu to ko ubanka gashi nan bai fi ƙarfin in mishi azaba ba. Balantana kai ƙaramin alhaki. Waye abin bautanku?
Allah. Kana tunanin muna da wani ubangiji ne face wanda ya gaya ma yanzu?
Ba ni da abin bautawa da gaskiya sai Allah. Bani da wanda na dogara da shi fiye da mahaliccina, mahaliccinka, wanda yayin da in na kasance cikin wata matsala zai iya kubtar da ni dukkan matsalar da zan fuskanta.
Allah shi kaɗai ne abin bauta, ba shi da wani abokin tarayya, wanda ya halicce mu, ya halicce ka kai kanka. Ni ma Allah ne abin bautata. Ba wanda nake bauta sai shi.
Allah ne ya halicce ni, kuma da ikonsa nake numfashi. Shi ya raya ni, kuma shi zan bauta. Shi ne abin bautata.
Har da kai Martunis, me yasa ka zaɓi mutuwa akan rayuwa? Shashe!
Ba ni da wani aiki sai naka. Balbuna ya haskaka mulkinka.
A tafi da su gidan azaba.
An gama.
Kai da mutanenka. Ku tanada musu azaban da ba ku taɓa yi ba. Har sai sun ambata Balbuna shine abin bauta a gare su.
An gama, sarki mai Balbuna.
Daga yanzu har zuwa yamma.
Ku shige asararru. Ku shige. Ku shige.
Ashabul Kahfi. Ashabul Kahfi. Kahfi. Ashabul Kahfi.
Waye abin bautanka? Waye kace? Allah! Allah! Allahu Akbar! Waye kace? Allah! Waye kace abin bautan naka? Waye kace? Allah! Waye kace? Allah! Allah!
Ashabul Kahfi. Kahfi. Ashabul Kahfi. Kahfi.
Allah!
Ashabul Kahfi. Ashabul Kahfi. Ashabul Kahfi. Ashabul Kahfi. Kahfi. Ashabul Kahfi. Kahfi.
Sun yi ladama?
Ba su yi ba.
Ku ci da gana musu azaba da wuta har sai sun yi ladama sun ambaci abin bauta Balbuna. Idan ba su ambata ba, ku ci gaba da yankan naman jikinsu. Kuma kai ka fi kowa asara. Na yarda da kai, na amince da kai. Ko ina kana shiga a gidana, hatta abincin da ya ci shi kake ci. Ka bijire mun, ka bi abin da iyaye da kakanni ba su san shi ba.
Ashabul Kahfi, Kahfi, Ashabul Kahfi, Kahfi, Ashabul Kahfi.
Waye abun bautarka?
Ashabul Kahfi. Ashabul Kahfi, Kahfi, Ashabul Kahfi, Kahfi.
Kowanne ku yanka min yatsun shi.
Ya mai girman mulki, ina roƙon arziki. A yi mana alfarma mu yi magana da su zuwa gobe. In ya so idan suka ƙi, suka bijire, ni na yi maka alkawari ni zan kashe ‘ya'yana a gabanka.
Kai kuma fa, na san da kake son wannan lalataccen ɗanka.
Zan yi magana da ɗana, kuma na tabbata zai saurare ni. A yi min alfarma nima zuwa gobe.
Ku kunce su, ku haɗa su ɗaki ɗaya, ku kulle su, gobe da safe ku fito min da su. Kowa zai iya ganawa da ɗansa. Wataƙila zama shi ne gana ku ta ƙarshe. Idan sun yi ladama, sun amince da abin bauta Balbuna, su ci gaba da rayuwa tare da ku.
Za a kashe ka. Ba ni da ikon yi maka komai. Kai kake da ikon da za ka kuɓutar da kanka.
Yasa ba za ka yi ƙoƙarin biyayya wa Balbuna ba?
Har abada zan iya jure dukkan azaba, amma ba zan taɓa bauta abin da na fi kima da daraja ba.
Kaito, kaito ɗana, mun yi hasara. Gashi za ka mutu. Baƙin cikin mutuwarka zai sa in bi ka. Za a shafe tarihin rayuwarmu da ta kakanninmu. Kana ganin haka ya fi maka? Kana ganin haka ya fi?
Ko kaɗan bana tausayinka, saboda ka ƙi bin abin da na so a duniya. Ko dai ka yadda ka bi Balbuna, ko kuma ya zuwa gobe da hannuna zan ƙarasa.
Za mu haɗu da kai mahaifina, inda za ka gane bautar da kake yi ɓata ce. Ina so ka sani ko bayan raina, ka yi tunani ka koma bautar Allah. Lallai shi kaɗai dace a bautawa.
Tsayar da ruwan nan!
Ashabul Kahfi, Kahfi.
Ya zuwa gobe ka zama gawa. Labari ɗaya da zai riƙa yawo a bakunan mutane a duniya shine ni sarkin Romawa na kashe ɗana wanda na fi so saboda abin bautata.
Ina so ka sani, nan gaba zan kasance ɗaya daga cikin shahararrun da mutanen duniya za su yi alfahari da shi. A lokacin da mutanen duniya suka riƙi Allah ɗaya, suka yi watsi da itacuwa.
Duniya ke kaɗai nake da ke, ke za ki bani ruwa in sha. Bakina ya bushe, cikina babu komai.
Da na san na tafi ba zan dawo ba. Da ban tafi na bakki ba. Na bakki cikin rashin lafiya da rashin abinci. Ya Allah, ka ba ta lafiya. Allah ka shirye ta irin shiryar da kai mun.
To da su. To da su mana. Abin da zan gaya muku. Ku kula da wa'annan masu laifin. Ku sa ido sosai a kansu.
Idan kuka bari suka fita ko suka gudu, hukuncin da za a yi musu, ku za a yi wa.
Da kai da kai ku tsaya, ko kuma rago ku biyo ni. Mu je mu dawo.
Ko kuma ya yi nadamar kasancewarka ubansa ba?
Ina riba ga zama ɗa ga sarkin da ba shi da zuciya? Ina riba ga sarkin da ba zai taɓa iya kare iyalinsa ba? Na ga alamar nan gaba a gaban idonka za a tsire ni. Za ka iya komai ba.
Kina ganin akwai abin da zan iya yi ne akan wannan al'amari? Kaito, kasancewarki ya macen da baki taɓa zuwa filin daga ba. A labari kaɗai kike jin labarin sojojin sarki da shiyanusu. Sojojin sarki da shiyanusu sun ninka nawa sau 10. Takubansa da makamansa sun fi ƙarfin nawa. A safiya ɗaya tak zai iya gamawa da mu kakaf kafin fitowar rana.
Ai taruwa za ku yi wajen ceto rayukan 'ya'yan. Na tabbata da girman barguna, inda da akwai ɗansa a ciki, ba zai masa irin wannan azaba.